Eh, to ina ganin abin da yake faruwa, mun yi sauka ta Alƙur'ani, saukokin Alƙur'ani, muka yi yanka, muna neman gudunmawar Ubangiji akan ƙasanmu, Allah ya ba ta zaman lafiya. Wannan yanayi da ake ciki na rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma wannan ƙungiya ta mu Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah kuma ya ƙara ɗora mu akan daidai. Duk waɗanda kuma ba alkhairi ba ne a cikin wannan ƙungiya, muna fatan Allah shi ya san yadda zai da su. Kuma alhamdulillah gashi muna samun tagomashi na irin wannan addu'a da muka yi.
Ma'ana kana nufin wa'anda suke fita kamar addu'ar da kuka yi ce ta yi tasiri a kansu?
Eh, ai daman addu'a muka yi wannan in wannan masana'anta tamu muna da buƙatar tallafi na musamman na mu haɗe kanmu ɗan arewa da muke da Allah ya ɗora ma kan wannan sana'a. To lallai ya kamata mu yi abin da za mu taimaki kanmu, mu taimaki wannan ƙungiya. To dole mu haɗa murya ɗaya mai ƙwari. To mun haɗa wannan murya mai ƙwari, da ba za ka ce ba ka da wanda zai shigo wanda shi bai fahimci abin da ake ba, ko sai nan gaba zai fahimta. To irin waɗannan da ba ma shi kaɗai ba ne, a yanzu ma ba na sa ce ya ka cewa sun gama fita kenan, kuku akwai wanda dole wanda aka fara abin in bai fahimta abin da ake ciki dole zai haƙura ya sauka. Amma dai mu muna ganin tasirin addu'a mu ne ya kawo, za ka ji an ce wane ma ya ajiye, wane ma ya ajiye, wane ma ya ajiye. Tunda addu'a muka yi kuma alhamdulillah Allah ya amsa mana addu'a mu.
To amma a matsayinka na jagoran ita wannan ƙungiya, baka ganin wani laifi aka yi musu? Akwai wanda suke cewa wai an hana su zuwa kai tsaye su mu'amala da wasu sai ta hanyar ƙungiya. Dalilin da yasa suka ce ba za su zauna ba kenan. Baka ganin wannan ne dalili ko shi ya kamata a ce kun duba?
Eh, wannan abin da suka faɗa haka yake. Duk wanda ya faɗi wannan a ƙungiya amma a waje kike haka ne. Wannan tsarin da kake ji, tsarin zango, ita wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood Borneo, mun tsaya da ita akan mun haɗa kanmu guri ɗaya, muryar mu ɗaya. To idan wani zai ware wani abu nashi daban can, to ba za mu yi tasiri ba, saboda in wani ya ware, wani ma zai ware. Idan wani ma ya ƙara warewa, wani ma zai ware. Saboda wannan abu mun yi shekara 1, shekara 2, har 10, har 20 muna yi, kowa a ji a siyasa, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan. Sai muka ce to mu haɗe guda ne, aka ce guri ɗaya mu gwada mu gani. Mu je mu an so saƙon talaka, mu yi saƙon talakawa mu kai mu gwamnati. Gwamnati ta ba da saƙonta a gaya ma talakawa. Wannan murya kenan. Na biyu kuma, wannan masana'anta mu tana da buƙatar taimako, bunƙasa mana ita da abubuwan da ya kamata na kayan aiki da kuma jari da a taimaki masana'antar da shi. Idan ba mu dunkule guri ɗaya ba, to wannan abin da muka din ba zai yiwu ba. Saboda a ce ni kaɗai nike ta yin waƙan nan, nike fahimtar da mutane, sai kuma aka ce mutum 100 ne ko mutum 1000, kaga mutum 1000 su fi tasiri. Saboda haka to duk wanda ya ce zai ware shi kaɗai ya je ya abin shi, kaga ba mu da matsala da shi, amma dai mu za mu ce mu ya ga baya cikin mu. To ina ga wannan ne dan an dan samu irin wannan sabanin. Wasu sun ce suna da wani aiki, sun ma APC aiki a baya, sun yi wajen ayyuka da yawa, kuma yanzu an kira su, muka ce to sai su hakura mu tafi a kungiyance gaba ɗaya. Duk abin da suke buƙata an samu wani abu ma za mu iya ban musu mu, ko kuma za mu iya ba su abin da suke so. To sai suka ce a'a, su ba su yadda ba. To kaga ni inda aikin APC ne babu wanda zai gaya mun, dan ko madaurin jiya ba zai gaya mun APC ba. Saboda haka ni duk ayyukan da ya kula na ce a zo a haɗe a yi ma industry aiki, sai wani kuma ya ce shi aikin da ya na shekara 1 ko na shekara 2 shi ba zai haƙura ba. To ina ga wannan ne yasa suka sauka. Mu kuma alhamdulillah zango a industry dai da mawaka da yan fim da marubuta ba mu da wani ya ba mu da adawa. Kaso 99 a cikin industry nan duka APC. Waye za ka faɗa ka ce ba dan APC ba ne? To duk wanda ya koma gefe ma ya je can wani guri, mu zai taya aiki. Muna kuma masa fatan alkhairi duk inda zai je, dan APC zai yi. Kuma in so samu ne cikin mu mu zauna biyu wannan tafiyar da taimaki industry kuma ta taimaki arewan, kuma ta karbo saƙon da muke cewa za mu je mu karbo, mu gaya mu talaka, mu gaya wa gwamnati kuma ne ya ka ta korafe korafin talaka. Wannan shine ya haɗa mu guri ɗaya, ba wani abu ne ya haɗa mu ba.